Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi 1 ga wata na biyu na musulunci, Safar, hijira 1448, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 17 septième mois 2026. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, yau 17 ga wata, insha Allahu, abin nan session ta farko ta 2026 a majalisa ta CCR, wato majalisar tuntuɓar juna, insha Allahu yau za a gabatar da ainihin wato a ceremony, ma'ana za a yi bikin farawa misalin ƙarfe 10. Kuma alhamdulillah, muna fatar dukkanin conseillers ne na ainihin Conseil consultatif de refondation waɗanda ke diaspora, ƙasashen Turai da makamantansu da jihohi, Allah ya sa kowa ya halarta. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora a cikin wannan al'amari, kuma Allah ya ƙarfafe mu, ya ƙarfafi ƙasarmu ta Nijar, kuma Allah ya sa duk abin da conseillers ne za su tattaunawa a kansa ya kasance na alkhairi ga al'ummar ƙasar Nijar da ƙasarmu ta Nijar. Kuma dukkan abubuwan da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ko da an ba conseillers ne shawara a kansa, Allah ya goge sa daga tunaninsu, Allah ya kawo abin da yake alkhairi ga ƙasarmu ta Nijar da al'ummarmu. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ba abin da ake da buƙata ko da wani lokaci game da al'amarin ƙasar Nijar kamar addu'a. Ita dai addu'a ita ce takobin mumini, kuma addu'a tana kawo wa canje-canje da izinin Allah bisa ga abubuwan da koda sun taho ba daidai ba, sakamakon yin addu'a sai Allah ya maida su su zama daidai. Da haka ko da wani lokaci kuka ga muna damuwa, shugabanninmu, musamman ma mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, ko da wani lokaci kuke ji yana cewa al'ummar ƙasar Nijar ku ci gaba da yi ma ƙasar ku addu'a. Domin wannan addu'a ita ce Allah yake ƙarfafa ƙasar Nijar, ita ce Allah yake buwayar da ƙasar Nijar, ita ce Allah yake tona asirin dukkan maƙiyin ƙasar Nijar. Ita ce Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙara kumyata dukkan maƙiya ƙasar Nijar. Sakamakon wannan addu'o'i da ake yi dare da rana, da alƙunutu alƙunutu, da karatu Alƙur'ani, da tawassuli da ake yi da wannan karatu na Alƙur'ani. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Allah, ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka, da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Allah ka zumbugo su a ƙasarmu ta Nijar. Hukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yunwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasarmu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka ainihin wato kama masa a cikin wannan jagoranci. Allah ka bar sa da iyawarsa, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka yi mishi maganinsu, maƙiyansa jar fata da baƙar fata Allah ka yi mishi maganinsu, maƙiyansu turawan mulkin mallaka da dukkan waɗanda suke ƙiyayya da ƙasar Nijar na bayyane da na ɓoye, Allah ka yi mishi maganinsu. Allah, mun haɗa ka da su. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim.
Jami'an tsaro FDS duk inda suke a ƙasar Nijar, birni da ƙauye, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da ba su nasara, Allah ka ci gaba da taimakon su akan makiya. Duk inda suka tinkari makiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka tinkaro su, Allah ka durƙusar da makiya. Makiya duk inda suka ɓuya, Allah ka tona musu asiri. Duk abin da suka kitsa, suka ƙulla, suka ɓoye, Allah ka warware, Allah ka tona musu asiri, Allah ka bayyanar da shi ga jami'an tsaronmu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Yau rana ce ta Juma'a, kada ku manta da yin salati ga fiyayya halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fara da kansa a cikin Alkur'ani: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mafi kasancewa kusa da ni a ina alkiyama su ne waɗanda suke yawaita yi mini salati. Don haka ku yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi tsira da aminci da albarka ga annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalin gida Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawan musulmi na fata alkhairi da fatan ana cikin koshin lafiya. Barkamu da wannan safiya ta Juma'a. Alherin da ke cikin wannan safiya, Allah mai rahama mai jin kai ya sa da mu da dukkanin alkhairin da ke ciki, aka san haka Allah shi kare mu da kare washi, albarka na da alkurani na markucin musulmin duniya. Fatan alkhairi da fatan ana cikin koshin lafiya. To masha Allah. Conseil des ministres da aka yi a jiya Alhamis ya ba da dama cewa kamar yadda hukumomin suka ɗauka na Niger, za a yi hilin jirgin sama, za a ƙirƙira hilin jirgi na sama a Cirbarkatan da ke jihar Dirku, ko waje da ke jihar Agadas. Jihar Agadas, a Cirbarkatan za a ƙirƙira hilin jirgi na sama wanda zai ba da damar kai ma'aikata da samar da tsaro a yankin Sahara ta yankin Agadas wajen Dirku kenan. To insha Allah wannan aiki ne wanda yake mai kyau, wanda kuma zai ba da damar tsaro sosai, a samu ma'aikata wanda za su riƙa zargani a cikin wannan yankin don samar da tsaro da al'umma ga al'umma cikin jamhuriyar Nijar insha Allah. Wannan Conseil des ministres da aka yi ya ba da damar cewa a je a kirkira wannan hilin jirgi a Barkatan. To masha Allah, Allah ubangiji ya tabbatar da alheri. Ba don komai sa ba ake so a yi wannan saboda samar da tsaro. Saboda muna da ƙasa mai faɗi, muna da yawa sosai. Muna da yawa sosai, dole sai da kwai inda ma'aikatan mu sun isa a wannan wurin don samar da tsaro. Saboda wannan wurare wuri ne wanda ya zamanto akwai abubuwa da yawa wanda dole gwamnati sai ta magance irin wannan abubuwan, a samu tsaro ga al'umma, masu dama su je su yi kasuwancin su yi, masu karatu su je su yi karatunsu, masu zarganiya su je su yi zarganiya su cikin ƙoshin lahiya ba tare da fargaba ba. Shi yasa gwamnati ta ɗauki matakin yin wannan hilin jirgin sama wanda zai ba da damar ma'aikata su isa a wurin. To insha Allah wace barkatan ina muku fata alkhairi da gagarumin sako, wannan sako da kuka samu, da gagarumin alkhairi da kuka samu na yin hilin jirgin sama a wannan yanki. To Allah shi tabbatar da alheri. Muna ma gwamnatin CNSP fatan alheri, muna musu godiya, Allah ubangiji ya tabbatar da alheri. Akwai wurare da yawa da inda ya kamata dama a ce an yi filin jirgin sama an kai ma'aikata. To insha Allah sannu sannu bata hannu zuwa, saboda shekaru da aka ɗauka da yawa wanda ba a yi ba, ga su ɗan ƙanƙanan lokaci kaɗan komi yana isawa wurare inda ya kamata ya je insha Allah. To masha Allah, Allah tabbatar da alheri, Allah kawo mu zaman lafiya a ƙungiyar mu ta IS da sauran ƙasashen mu na musulmi gabaki ɗaya.